الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa wannan addini daga Allah yake, kuma ya saukar da shi ne saboda sanayyarsa da ya yi da bayi, shi yasa bai ɗora musu abin da ba za su iya ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la tukallafu nafsun illa wus'aha. Allah subhanahu wa ta'ala ya so bayansa da alkhairi a wannan shari'a, saboda haka za mu ga shari'ar ta zo daidai da hankali. Babu wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala zai shar'anta face idan aka ba wa hankali shi, sai kaga hankali ya ga ya dace a shar'anta wannan abu. Babu wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala zai hana face idan aka nuna wa hankali, sai hankali ya ga cewa ya kamata a ce an hana wannan abin nan ɗin. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa hatta matsalolin da suke zuwa sababbi, to za a iya sama musu hukunci daga nassoshi waɗanda suka gabata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu ta'ala, kamar yadda aka sani, za mu ɗora ne daga inda muka tsaya akan bayani game da yadda halifofi shiryayyu suka kare manufofin shari'ar addinin Musulunci, wato Saidina Abubakar da kuma Saidina Umar da kuma Saidina Uthman da kuma Saidina Aliyu. A darussan da suka gabata mun yi bayanin irin yadda Saidina Abubakar radiyallahu anhu ya kare addini da kuma yadda ya kare rai da kuma yadda ya kare tsatso da yadda ya kare hankali, da kuma yadda Saidina Aliyu radiyallahu anhu ya kare hankali sannan kuma ya kare dukiya. Bayan nan mun zo mun yi bayani game da khalifa na biyu wanda ba sa haɗa hanya da shaiɗan, wato Alfaruq Umar radiyallahu anhu ajma'in, inda muka yi bayani game da almaqasid daruriyya a zamaninsa. Muka yi bayani game da almaqasid hajjiyya, abubuwan da Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi domin su kawo wa mutane sauƙi su kuma tunkuɗe musu abin da zai iya cutar da su. Sannan kuma mun yi magana akan almaqasid tahsiniya a zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, inda muka yi bayanin yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya yi ƙoƙari wajen yin dukkan abin da zai ƙara wa al'umman Musulunci mutunci a wajen wasu al'ummomin, da kuma abin da zai sa ta zama mai tsafta, ta zama mai tsari yadda ya kamata. A yau insha Allahu ta'ala za mu shiga magana akan manufofin shari'ar Musulunci a zamanin Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Abu na farko kafin mu shiga yadda Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya kiyaye manufofin shari'ar addinin Musulunci, wato addini da kuma rai da kuma tsatso da kuma hankali sannan da dukiya, za mu yi bayani a taƙaice game da tarjamar Sayyidina Uthmanu da kuma wane ne shi, yaya yake. Sunan Sayyidina Uthman shine Uthman bin Affan bin Abil As bin Umayya bin Abdishams bin Abdumunaf bin Qusay. Saboda haka Sayyidina Uthman bin Affan yana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam a nasaba a daidai Abdumunaf. Kaga kenan kakan Sayyidina Uthman na farko shine Abul As, kakansa na biyu shine Umayya, kakansa na uku shine Abdushams, kakansa na huɗu shine Abdumunaf. Don haka Sayyidina Uthman da kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayansu suna haɗuwa a kaka na huɗu. Kaga nasabarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ta da nisa. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu sunan mamansa Arwa, mahaifinsa kuma sunansa Affan. Sai dai mahaifinsa ya rasu tun lokacin jahiliya, amma maman Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ta mutu ne a lokacin da Sayyidina Uthman yake halifanci. Saboda haka ita tana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya raya su rayuwa wacce take mai tsawo. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya kasance farko-farkon waɗanda suka musulunta. Don haka kamar yadda malaman tarihi suka faɗa, Sayyidina Uthman radiyallahu anhu shine na huɗu a cikin waɗanda suka musulunta daga cikin mazaje manya. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya kasance farkon wanda ya yi hijira zuwa Habasha tare da iyalinsa, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahibahum Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya abokance su. Inna Uthmana la'awwala man hajara ila Allah bi ahlihi ba'da Lut. Tabbas Uthman radiyallahu anhu ya kasance farkon wanda ya hijira zuwa ga Allah bayan Annabi Lut. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu shine mutum guda ɗaya tal wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta shi da auren 'ya'yan Annabi guda biyu, wato Ruqayya da Ummu Kulthum. Wasu daga cikin malaman tarihi suna cewa tun da aka halicci duniya, tun daga Annabi Adam har zuwa na ƙarshen annabawa cikamakinsu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa samun wani wanda ya auri 'ya'yan annabi guda biyu ba sai Sayyidina Uthman radiyallahu anhu. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yana daga cikin waɗanda suka ƙara masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar siyan gurin da za a ƙara masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuɗinsa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yashtari buq'ata ali fulanin fa yaziduha fil masjidi bi khairin lahu minha fil janna. Wane ne zai sayi ƙasar suwa ne ta yadda Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta shi da wani alkhairi a aljanna, ma'ana ya zama Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi aljanna. Don haka Sayyidina Uthman radiyallahu anhu sai ya sayi wannan a ƙasar, inda ya saye ta da dukiyarsa bi 25,000 dirham, inda ya saye ta da dirhami 25,000, a wata ruwaya kuma da dirhami 20,000. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke da falala mai yawa. Yana daga cikin falalar Sayyidina Uthman radiyallahu anhu shine mala'iku na Allah subhanahu wa ta'ala suna jin kunyarsa, saboda akwai lokacin da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe cinyarsa bai rufe ba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu shi ma da ya shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai rufe cinyarsa ba. Lokacin da Sayyidina Uthman ya shigo sai ya rufe cinyarsa. Da aka tambaye shi menene dalilin da ya sa yi haka, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yaya ba zan ji kunyar wanda mala'ikun Allah suke jin kunyarsa ba? Don haka Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya kasance cikin wanda mala'iku suke jin kunyarsa. Kamar yadda yake faɗa, bai taɓa yin zina bala a jahiliya wala a cikin musulunci, kuma yana daga cikin waɗanda suka yi amfani da dukiyarsu wajen taimakawa addinin musulunci. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yana daga cikin falalolinsa shine kasancewar an yi masa bishara tun yana duniya. Yana daga cikin mutum 10 waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu bishara, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Muslim. Allah madaukakin sarki ya yi masa rahama. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu shine halifa na uku daga cikin halifofin annabta waɗanda suka zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka lokacin da aka soki Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya tabbatar da cewa ba zai rayu ba. Don haka sai ya ce da Mutum shida waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu yana mai yadda da su akan cewa su zaɓi halifa daga cikinsu, wato Uthman radiyallahu anhu da kuma Aliyu radiyallahu anhu da Talha radiyallahu anhu da Azubairu bin Al-Awwam radiyallahu anhu da Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, sai kuma Sa'ad dan Abi Waqqas, shi ma Allah maɗaukakin sarki ya yarda da su su duka. Don haka a ƙarshe dai mutum uku suka ce sun haƙura, sai ya zama cewa saura Abdurrahman bin Auf da kuma Uthman da kuma Aliyu. Abdurrahman bin Auf ya dinga jin ta bakin mutane akan wane ne ya fi tsakanin Uthman bin Affan da kuma Aliyu bin Abi Talib, inda a ƙarshe ya tabbatar da cewa mutane suna fifita Saidina Uthman radiyallahu anhu akan Saidina Aliyu, Allah ya yarda da shi. Don haka Saidina Aliyu ya zama cewa bai zama halifa na uku ba, inda Saidina Uthman shine ya zama halifa bayan Saidina Umar radiyallahu anhu. Don haka ya zama halifa na musulunci a shekara ta 23 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, musulunci baya yabo, kamar yadda muka sani, musulunci baya rabuwa da abokan gaba. Musulunci baya rabuwa da waɗanda suke yi masa maƙarƙashiya, suke ta ƙoƙarin sai sun sassaƙe shi ta ƙasa, suke ta ƙoƙarin sai sun sama masa hanyar da zai zama ya samu naƙasu. Wannan ya sa aka samu wasu fasikai waɗanda suka yi fito na fito da Saidina Uthmanu, suka tare shi a cikin gidansa, suka zarge shi da abubuwa da yawa wanda mafiya yawancinsu ƙarya ne, sannan kuma suka nemi da cewa dole sai ya sauka daga halifanci. Amma shi kuma ya tuna hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa, inda yake cewa da shi tabbas Allah zai sanya maka wata riga, idan wasu sun so su cire maka to kada ka yadda ka cire. Don haka Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya ce ba zai sauka daga wannan halifancin ba. Ƙarshe dai bayan wani lokaci a cikin watan Zulhijja suka shigo har cikin gidansa, suka hauro, inda suka kashe Sayyidina Uthman radiyallahu anhu a shekara ta 35 bayan hijira, a lokacin yana karanta Alkur'ani. Wasu malaman tarihin suna cewa jininsa ya zuba a kan ayar Allah subhanahu wa ta'ala wacce take cikin Suratul Baqara, inda Allah yake cewa fasa yakfikahumullah, ma'ana Allah maɗaukakin sarki zai isar maka da abin da suka aikata. Wannan shine tarihin Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu a taƙaice. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, kamar yadda muka yi bayani, ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen kiyaye addini yadda ya kamata. Kamar yadda muka sani, addini larura ce ta rayuwa, saboda addini shine yake tsara alaƙar mutum da ubangijinsa. Addini shine wanda yake sanar da mutum da mujtama ɗinsa da kuma society da zamantakewar da yake tattare da ita. Saboda haka addini babu makawa sai mutum ya zama cewa ya yi shi. Idan ma bai ɗauki na musulunci ba, to zai iya samun wani na banza wanda zai zama yana aikatawa ko da bai sani ba. Don haka Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen inganta addini da kuma ba shi kariya da kuma yin abubuwan da za su tabbatar da addini su kuma fito da shi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi bayan ya zama halifa shine ƙara kiran sallah na biyu a sallar Juma'a. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, an kasance ana yin kiran sallah guda ɗaya ne kawai saboda sallar Juma'a. An kasance ana yin kiran sallah idan liman zai hau mumbari. Don haka da Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya hau halifanci, sai ya ga cewa wasu mutanen suna gafala ta inda suke makara daga zuwa masallaci. Don haka sai Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya shirya yin wani kiran sallah kafin lokacin sallah ya Yi ta yadda waɗanda suke gafalallu zai zama cewa sun farka, sun shirya daga wannan gafalar da suke ciki, ta yadda za su yi alwala su yi wanka kafin lokacin da liman zai hau mumbari ya fara huɗuba. Don haka Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi wannan ne ba don wani abu ba illa saboda ya kiyaye addini, saboda wannan ƙara kiran sallar zai taimaka mutane da yawa ya zama sun yi tanabbuhi ta yadda za su tashi su shirya su zama cewa sun yi abin da ya kamata na shiri kafin ya zama lokacin kiran sallah ya yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara yarda ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi ba don wani abu ba illa saboda Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya kiyaye addini ya kuma yi masa hidima yadda ya kamata, shine Sayyidina Uthman radiyallahu anhu shine farkon wanda ya sanya wa masu kiran sallah albashi, kamar yadda Imamu Shafi'i yake cewa: qad arzaqa al-mu'adhdhinina Imamu Huda Uthman bin Affan, wa qad ja'ala Uthmanu ala al-adhani ja'alatan wala yasta'jiru isti'jaran. Saboda haka Imamu Ash-Shafi'i yake cewa shugaban shiriya Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya sanya wa masu kiran sallah wani albashi na musamman, ya kuma sanya musu wani abu da za a dinga ba su duk sanda suka kiran sallah. Wannan aikin da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi ne domin masu kiran sallah ya zama cewa sun samu dama wacce za su ba da lokacinsu yadda ya kamata ga kiran sallah, ta yadda ba za su shagala da wani abu daban ba. Domin idan ya zama cewa mai kiran sallah ba shi da albashi, zai iya yiwuwa kaga ana kiran sallar lokacin da aka ga dama ko kuma lokacin da ya zama bai ci karo da na sana'a ba. Don haka duk lokacin da ya zama cewa an bawa mai kiran sallah wani albashi na musamman, wannan zai fi sanyawa al'amura su fi tafiya yadda ya kamata. Wannan sai yake nuna mana girman Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu da kuma yadda ya yi ƙoƙari wajen kare addinin Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya kamata. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi shine kwaɗaitar da mutane wajen fitar da zakka, kwaɗaitar da mutane wajen rukuni wanda yake babba daga cikin rukunan addinin Musulunci. Kamar yadda muka sani, zakka ita ce rukuni na uku a cikin addinin Musulunci bayan kalmar shahada da kuma sallah. Saboda ita zakka ya uwar sallah ce a gurare da yawa. Duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa aqimus sala, to sai ka ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa atu zakka. Idan Allah ya ce ku tsayar da sallah, sai ka ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku ba da zakka. Wannan yana daga cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ƙarfi wajen tabbatar da su, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da sa'i wanda yake tura shi ya je ya anso zakka daga wajen mutane. Duka waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke nuna mana girman a addinin Musulunci. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya kasance yana yi wa mutane bayanin zakka da kuma mahimmancinta, inda yake cewa da mutane a wata huɗubarsa: hadha shahru zakatikum, faman kana alaihi dainun falyaqdihi, wa zakku baqiyata amwalikum. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yana cewa tabbas wannan shine watan zakkarku, don haka duk mutumin da yake da bashi a kansa to ya ƙoƙari ya fara biyan bashin, sannan ya fitar da zakkar abin da ya rage na daga dukiyarsa. Don haka Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu yana daga cikin manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke kwaɗaitar da mutane game da zakka, kuma suke nuna wa mutane mahimmancinta da kuma cewa tana daga cikin manya-manyan rukunan addinin Musulunci. Duk lokacin da aka kiyaye zakka, to tabbas za a ji daɗi, za kuma a samu nasara, saboda ba don wani abu ba, Kasancewar zakka tana daga cikin abubuwan da suke kawo haɗin kai a tsakanin mutane. Duk lokacin da ya zama ana ɗaukar zakka ana bawa mutane, to za ka ga cewa babu hassada tsakaninsu da tsakanin mawadatan da suke ba su wannan zakkar. Zai zama akwai fatan alkhairi, akwai kuma yin addu'a da kuma fatan cewa Allah ya tunkuɗa duk wani sharri daga wannan zakka. Sannan kuma zakka tana daga cikin abubuwan da suke kawo alkhairi da kuma annashuwa a cikin dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ba da zakka to tabbas ya tafiyar da sharrinsa daga wajen shi. Wannan yake nuna mana girman Saidina Uthman radiyallahu anhu da kuma irin yadda ya fahimci addinin musulunci yadda ya kamata. Yana daga cikin ayyukan da Saidina Uthman radiyallahu anhu ya yi domin ya inganta addini ya kuma tabbatar da shi shine tsayar da hukunce-hukunce na shari'a da kuma tsayar da haddoji na shari'a ga duk mutumin da ya keta shari'ar addinin musulunci. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, kamar yadda aka rawaito, ya tsatsayar da haddoji na shari'a ga wanda ya sha giya da sauransu. Wannan duk yana daga cikin abubuwan da suke kare addini, saboda duk lokacin da ake tsayar da haddoji na shari'a to za a fi jin daɗin rayuwa kuma addini zai fi tsayawa yadda ya kamata. Yanzu duk lokacin da ya zama akwai 'yan fashi, akwai masu sata, to hatta sallar ma ba za a iya yin ta yadda ya kamata ba, tunda mutum zai zama ƙila yana yin sallah amma kuma yana jin tsoron cewa ƙila akwai wani da zai iya zuwa ya fasa shagon shi, ko kuma ya je ya yi masa illa, ko kuma ya je ya yi masa wani abu wanda babu mamaki zai iya cutar da shi, ko kuma wani abu makamancin haka. Don haka Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya tsayar da haddoji na shari'a ba don wani abu ba illa saboda ya kare addini. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta kuna tare da tashar Wisal Hausa TV, inda muke yi muku bayani akan manufofin shari'ar addinin musulunci a zamanin halifofi shiryayyu, inda ba mu gushe ba muna yin bayani a kan yadda halifa wanda mala'iku suke jin kunyarsa ya kare addini yadda ya kamata, ya kuma ba da gudunmawa wajen tunkuɗe dukkan wani abu wanda zai iya kawo cikas wajen addinin Allah ko kuma ya sa a yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar da bata dace ba. Da izinin Allah da kuma taimakonsa da daidaitawarsa gare mu, za mu tafi hutun rabin lokaci insha Allahu ta'ala. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.